Maganar ficewar Peter Obi, ina so ka gane wani abu. Kwankwaso, wato na farko dai ƙarfinsa in ka duba ko a da can ya tsaya takarar shugaban ƙasa 2023. A 2023 duk wani babba da ke arewa ba wanda bai roƙe shi akan ya sauka ba. Amma duk wani ɗan Kwankwasiyya cewa yake mu ɓata kuri'a, mu ɓata kuri'a, haka suka dinga zaɓe, su ɓata kuri'a. So yanzu ficewarsa daga ADC ya sake nuna cewa ya je ne ya ɓata kuri'a. To amma kuri'ar wa?
Kotu ta ajiye batun shari'a kuma ba tare da ta sanya lokaci ba. Menene matsayar ku a jam'iyyar ADC dangane da wannan batun na shari'a?
To ai muhimmiyar shari'ar an gama ta, ita ce wadda aka yi a Supreme Court. Wadda aka yi a Supreme Court, Supreme Court ta tabbatar da shugabancin David Mark da mu duka. Tunda ni ce mataimakiyar shugaban jam'iyyar ADC da na fito daga arewa maso yammacin Northwest, arewa maso yammacin Najeriya.
Najeriya.
To ita Supreme Court ta tabbatar da mu ne da muka mu ne da ta tabbatar da shugabancin mu a taƙaice.
Kina nufin ki ce ku ne halattattun shugabanni?
Mu ne Halattattun shugabanni a kan yadda Supreme Court ta ce. To kaga shi wannan ɗan gamban da ya kai mu ƙara yake cewa shi ne halattaccen shugaba na ADC tunda sauran sun yi resigning akan yadda ya ce shi ɗin ma ya resigning, kuma an tabbatar da haka. Amma saboda wato fitina da shaƙiyanci irin na APC da shugabanninta suka ɗauki irinsa, kowa ya san abin da ke faruwa. In ba haka ba yaron nan bai isa ya abubuwan da ya ba, amma dai Allah ya zo ya fi ƙarfinsa, mun samu shari'ar da ta yi favoring ɗinmu, alhamdulillah.
Gashi.
So ɗaya shari'ar kuma, akwai wata shari'ar banda wannan. Akwai ƙungiyar legislatures, ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisar tarayya. Ita ma ta shigar da ƙara akan a cire mu daga rijista. To ita ma kuma da ta kai ƙarar sai ta ce ƙarar sai ta haɗa har da INEC, cewar bai kamata INEC ta yi rijistarin ɗinmu ba. To ita ma wannan shari'ar Allah ya ba mu nasara, saboda ɗaya daga cikin dalilan da aka bayar na cewar a cire mu daga rijista shine kan cewar ba mu da kowa wanda yake zaɓaɓɓe. To amma ADC tun kafin a yi wannan haɗakar muna da 'yan majalisu guda biyu, muna da ɗan majalisar tarayya, muna da ɗan majalisar jiha. To a wannan ƙarar ma ita kanta INEC ta zo ta yi rantsuwa, ma'ana lawyanta ya zo ya yi rantsuwa, ma'ana ya yi affidavit a kan cewar mu mun cancanta. Rijistar mu ba mu da wani matsala. So kaga kenan ita INEC ɗin da kanta ta yarda, kuma ba yanda INEC za ta yi. Misali, Supreme Court ta ba da judgment, wata kotu ta kuma cewa ba ta yarda ba.
Yanzu batun
So yanzu abin da ke faruwa shine ita kanta INEC ta yarda cewa za ta zo, ita kanta INEC ta yarda cewar za ta zo za ta yi supervising dukkan zaɓuɓɓukanmu.
Yanzu menene makomar jam'iyyar ADC a gurin ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC?
Eh to, ita INEC, kamar yadda nake faɗa maka, ita ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisa tarayya, tsofin 'yan majalisar tarayya ba 'yan tarayya, ka san abin iya shege ne da shaƙiyanci. Wai su ne suka shigar da ƙarar cewar a cire wasu jam'iyyu da a ƙwace musu rajista. Ɗaya daga cikin jam'iyyun kuma sai ta saka hadda mu. Ƙarar kuma da ta shigar hadda INEC ta yi ƙara. So lawyer INEC, shiga kotun da muka yi a cikin kwana 4 haka da suka wuce, ya zo ya yi affidavit, wato kenan ya yi rantsuwa shi lawyer INEC a kotu kan cewar duk wata ƙa'ida ta da za ta sa a yi wa party register, babu wanda ƙa'idar da ADC bata Bata cike ba. To kaga abu guda biyu. Na farko, Supreme Court ta yarda da shugabanci. To shugabancinmu, shugabancin da David Mark yake, su ne suke da alhakin kai ɗan takara, ɗaukan ɗan takara ta kai INEC. So in baka tuna ba, in ka tuna lokacin da mutanen Zamfara suka yi primary election ɗinsu, su Abdulaziz, Senator Abdulaziz Yari, saboda rigima da yake yi a lokacin da Tinubu, Oshiomhole yana shugaban fatin APC, ya fito ya ce ba su da ɗan takara a jihar Zamfara. Kaga wannan sai aka ba PDP. So kaga wannan abin da yake nunawa shine cewar jam'iyyarka a federal level su ne suke kai ɗan takara, suke kai sunan ɗan takara INEC, wanda shi kaɗai ne za ta yarda da shi. To tunda mu Supreme Court ta yarda da shugabancin David Mark da mu duka da muke 'yan national executive, to ina kake da matsala? Sai kuma ƙarar da aka kai akan wato executive na jihohi. To executive na jihohi shi ma Supreme Court ta tabbatar da cewa duk abin da ya shafi yaƙi na rigima ta cikin gida a tsakanin 'yan jam'iyya, kar a ma ɓata mata lokaci ana kawo mata, ba huruminta ba ne. Huruminta kaɗai shine abin da ya shafi primary elections, da ɗan takara. Amma duk rigingimu na party, Supreme Court ta riga ta ce a daina ma ɓata mata, har lauyoyi ma ta yau faɗa ta ce su daina kawo mata wannan irin waɗannan abubuwan, suna ɓata mata lokaci.
Amma kamar shi Nafi'u Bala wanda yake kirarin shugabancin jam'iyyar ADC yana wasa wukar cewa a dakata da sai da fom na
To kaga Rabi'u ɗin, Nafi'u ɗin nan, sorry, kamata ya yi masa addu'a. Ni gani nake yaron ba shi da hankali, duk da dai cewar kowa ya tabbatar da cewar mutanen gwamnati su suke sponsoring ɗinsa. Abin da ya sa muka ci tabbatar da haka, dan ba dalilin da zai sa a kama masa hotel Nicon, a bashi 'yan sanda da sojoji suna gadinsa. Ba wanda za a ba wannan in ba wanda yake wa gwamnati aiki ba. So zai ci gaba da soki burutsunsa. Kuma da aka dawo da wata shari'ar tasa da ta shafi jihohi misali, aka dawo da ita, Supreme Court ta ce a koma kotun ƙasa. Sai ya ce shi bai yarda da alƙalin ba, bayan wannan alƙalin shine ya fara masa abin da shi yake so A shari'ance.
a shari'a.
Ka gane, kafin mu kai Supreme Court. To yanzu wannan alƙalin shi na Nafi'in ya ce shi bai yarda da wannan alƙalin ba, sai dai a bashi wani alƙalin. To yanzu an ɗaga shari'a sai ta nana. To menene yake da me zai dame mu? Ba abin da mu zai dame mu.
Amma ba kya ganin kamar wani shiri ne da ake muku na a ga lokaci ya ƙure sannan kuma
A'a, ai ba wani abu da lokaci zai ƙure.
A zo a kirawo shari'ar ba tare da kun
To ai shari'ar da take muhimmiya an riga an gama da ita. Muhimmiyar ita ce ta Supreme Court. Ta cewar, ka gane, ba a yarda da shi, in ba a yarda da shugabancin mu ba, subhanallah. Ba dan Allah ya yi Allah nasa ya taimake mu Supreme Court ta tabbatar da shugabancin David Mark ba, da mu 'yan National Executive gaba ɗaya. Ka gane? To shine da mun faɗi gabaki ɗaya. Dan me? Dan daga National Executive su ne suka yi kai sunan ɗan takara INEC. INEC ta yadda shi wannan ɗan takara ne. To mun wuce wannan. Wannan hurdle ɗin mun tsallake shi a cikin yardar Ubangiji. To me ya saura? So ko da ka zo wata shari'ar, ai ba shari'ar da ta fi haɗari kamar wannan. Ta biyu ita ce wadda aka kai ƙara akan cewa ai deregister ɗin. Shine nake faɗa.
Wato a soke rijistar.
A soke rajistar mu. To ba a soke rajistar mu ba. Ka gane? Saboda ita kanta INEC, wadda ita ce take wa mutane rajista. Ka gane ko? Ta zo ta yi rantsuwa a kotu cewa duk abin da ya shafi ƙa'ida, ADC ta bi ƙa'ida kuma ta cancanta. To menene matsalar?
Gashi lokacin da ake ta ƙoƙarin gangamin an samar da ƙwaƙƙwarar jam'iyyar adawa a Najeriya. A daidai wannan lokaci kamar wasu daga cikin jigajigan wannan tafiya sun ajiye tafiyar kuma sun rungumi wata sabuwar tafiya ta wato jam'iyyar NDC. Ya kike kallon wannan mataki?
Eh to ai Peter Obi ne kawai na sani da Peter Obi ne na sani kawai da Kwankwaso waɗanda suka fita, sai kuma akwai an samu wasu tsirarin 'yan majalisa da suka bi su. Ala ayi hal, ni abin da nake so mutane su gane, su fa waɗanda suka kira kansu jagororin al'umma, suna jagora ne don ana bin su. Daga ran da talaka ya gane cewar ba wahalar da suke ciki ka damu da ita ba. Kai mulki ka samu kuɗi ne kawai ya dame ka. Ai komai yana da iyaka. Kuma yanzu mun gode wa Allah da al'umma suka fara gane wannan. Wato mutane sukan ce za mu bi mutum a makance. To Ubangiji Subhanahu wata'ala da kansa a littafinsa Kur'aninsa, wanda mu ba mu da haufi a kansa ɗari.
Makauniyar soyayya kenan da ake.
To Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa a game da ayoyinsa, ya ce ku binciki ayoyin nan, ku bincike su kuma bincika su. In ba daga gare mu ba ne za ku samu rashin daidaituwa. Haka Allah ya ce. To idan Allah zai ce ka binciki ayoyinka, kai kuma ka ce ido rufe, Allah ya haramta mana, shine ya ce summun bukumun umyun. Duk wanda zai yi abu ido rufe alamu ne na munafiki ne, kafirci ne. Saboda kafirai ne suna da ido amma ba sa gani, suna da kunne ba sa ji, suna da hankali amma ba za su yi lissafi ba. Ubangiji ne ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Saboda haka in ka jefa kanka cikin bala'i, kai ka jefa kanka cikin bala'i. Kuma halin da arewa take ciki shine ne abin da ya fi damuna. Ba a yanzu muna hirar nan, Allah kaɗai ya san yanzu wa ake wa fyaɗe. A yanzu muna hirar nan ana yanka wani. A yanzu muna hirar nan miliyoyi sun kwana ba abinci. A yanzu muna hirar nan wani yana tunanin gobansa ba shi da gobe. Ba mu da hukuma a ƙasar nan. Duk abin da ya shafi harkar hukuma, an wayi gari duk wani ɗan shugaba na hukuma sai dai ya tumasanci, amma ba ruwansa da kare al'umma. Ita kuma gwamnati ana kafa ta ne. Dalilin kafa gwamnati shine ta kare harabar ƙasa daga baƙi da za su zo su ce bari mu datsi ƙasar, kamar abin da ake a Palestine. Ana yi kamar kwanaki da Trump ya ce bari in je in ƙwace Greenland. To dole ka yaƙi, sojojinka su yaƙi su kare ƙasarka. Sannan kuma na biyu shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yanzu waye yake kwana ido rufe? Babu shi a ƙasar nan. Ni dai babu shi a arewa. Kusan babu jihar a duk arewacin Najeriya, babu jihar da take kwance lafiya a yanzu zancen da muke. To saboda haka ina hukuma? Menene amfanin hukuma? Na biyu, bayan kare rai da dukiyoyin al'umma, dukkan abin da Allah ya sa a ma'adanai na cikin ƙarƙashin ƙasar kowace ƙasa na al'ummar ƙasar ne, ba na shugaban ƙasa ba ne, ba na gwamna ba ne, ba na sanata ba ne, ba na ɗan House of Reps ba ne. Hakkin kundin tsarin mulkin kowace ƙasa, ba ma Najeriya ba, shine a fitarwa da al'umma hakkinsu.
Kenan Hajiya, idan na fahimce
No, tsaya, ai ban ƙare ba. Saboda haka idan hukuma ta zamana cewa ba za ta kare dukiyarka da rayukan al'umma ba, idan hukuma ta zama ba za ka iya walwala a ƙasarka ba, idan hukuma ta zama kullum za ta karya darajar kuɗinka kuma ta aza maka bashin da ba za ka iya biya ba, kuma bashin in an kawo a kwashe shi cincak, ka ji an ce an kai shi wani sashe na ƙasarmu, misali ƙasar Yarabawa, kai kuma kana nan an baka a matsanancin talauci. Idan kai manomi ne, ba ka da yanda za ka yi ka je gona saboda kana tsoron bandits, kana tsoron 'yan ta'adda a dukkan ƙasashen, gwanda-gwanda mu nan Kano. Amma in ba haka ba, a cikin jiha 19, kusan jihohi 17 a cikin arewa a cikin wannan bala'in suke. Ko dai a ce Kiristan na kashe musulmi, ko musulmi na kashe Kiristan, ko Bafulatani na kashe Bahaushe, ko an farraƙa kanmu. Babu hukumar da za ta gyara.
Kuma an sa mana tsadar rayuwa, an ƙara kuɗin mai. Shi kuma ita kuma rayuwar ɗan adam ta dogara ne a safir. Tafiye-tafiye da ba abin da za ka samu in ka zauna a cikin gidanka, saboda haka dole sai ka tafi. So in ka cika motarka ko da 'ya'yanka ko babur ɗinka za ka kai makaranta ko zuwa aiki za ka yi, albashinka ba zai iya biya maka kuɗin mota ba. To wannan bala'in da aka sa al'umma a ciki shi muke yaƙa. Shi ne muka ce ba mu yarda ba, shi ne muke ƙoƙarin mu wayarwa da al'umma kai kan cewar dukiyan nan da aka ɗebo ta daga ƙarƙashin ƙasar mu ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta gwamna ba ce. Amma an mai da gwamnati ta zama wato duk arzikin jiha ta gwamna ce. Arzikin ƙasa ga baki ɗaya ya zama na shugaban ƙasa. Shi da ya zo da kwabo. To idan mu aikinmu shi ne mu wayarwa da al'umma kai su san cewar hakkinsu ne, kuma Arewa kashi 75 daga cikin 100 na al'umma Arewa dukkaninsu matasa ne.
Mu dawo kan waccan tambaya.
Wacce a ciki?
Wacce na tambaye ki maganar ficewar Peter Obi da sanata.
Maganar ficewar Peter Obi, ina so ka gane wani abu. Kwankwaso wato na farko dai ƙarfinsa in ka duba ko a da can ya tsaya takarar shugaban ƙasa 2023. A 2023 duk wani babba da ke Arewa ba wanda bai roƙe shi akan ya sauka ba. Amma duk wani ɗan Kwankwasiyya cewa yake mu ɓata kuri'a, mu ɓata kuri'a, haka suka dinga zaɓe, su ɓata kuri'a. So yanzu ficewarsa daga ADC ya sake nuna cewa ya je ne ya ɓata kuri'a. To amma kuri'ar wa ya ɓata? Kuma al'umma Arewa. Arewan da take cikin wannan bala'i. To shi isa muka ja layi, muka ga ba za mu yarda ba, dole mu wayar wa da al'umma kai. Kada mutum ya mai da kansa summun bukumun umyun. Ka gane ko? Shi sa na ɗauko maka zancen tun farko.
Ina kallon kamar akwai maganar ƙuri'a miliyan 7 tsakanin Peter Obi da Kwankwaso wanda ADC a yanzu
Tsaya in faɗa maka wani abu. Shi rayuwar ɗan adam, wato akwai abin da Bature yake cewa static. Ku yi min afuwa. Static shine abin da yake zaune baya motsi. Kama a ce dutse. Dutse a guri har abada baya motsi. To ita rayuwar ɗan adam ba static ba ce. Rayuwar ɗan adam canji shine rayuwar ɗan adam. Saboda ra'ayin da kai yau, wasu abubuwa za su taso na daɗi ko na rashin daɗi da zai sa dole ka nemi wata mafitar. Ta in nan kana tunanin mafita ce, wani bala'i zai sa ka ce kai, wannan ba mafita ba ce. Saboda haka zaɓen da aka yi a 2023 an yi shi ne akan abu guda biyu. Peter Obi duk inda ya tafi campaign cewa ike wannan fa yaƙi ne na addinin Kirista. Yaƙi ne na addinin Kirista. Mafita ce ta Kirista. Shi yasa ya ci garuruwan da suke na Kirista. Kuma ina so ka gane waɗanda suka zaɓi Obi, Kiristocin Arewa sun zaɓi Obi. Inyamuran da suke zaune a wajen garinsu, ba a cikin South East ba, inda ƙasarsu take.
Inda suka fi ƙarfi.
A'a, ƙasarsu ce ai South East. Ƙasar Inyamurai ai
Ƙasar Inyamurai.
kudu maso maso gabas.
Maso Maso gabas.
Ai su ne inda Inyamurai suke ko? To a ƙuri'unsu kashi 2.5, 2.5% na dukkan ƙuri'un da ya samu shine wanda ya samu a ainihin garuruwan Igbo. Ba su zaɓe shi ba. Ba su zaɓe shi ba. Waɗanda ya fi samun ƙuri'u shine a wajen Inyamuran da ba sa zaune a ƙasar Inyamurai. Misali Lagos, Port Harcourt, ko nan Kano, Kaduna, ka gane ko? Su Jos, Plateau, ka gane inda Inyamurai suka yi dafifi. To sai ka ga cewar ainihin mutanen garinsa waɗanda yake, me yasa bai ci Anambra ba inda ya abin nan? Labour Party a ƙasar Inyamurai, faɗa min House of Reps nawa ta samu Amma kaga ta samu a Abuja, ta samu sanata. Ka gane? So gwamna nawa ya samu a ƙasar Inyamurai lokacin da yake Labour Party? Ka gane abin da nake ƙoƙari ce? Na musulmi kuma su ma aka yi musu ƙaryar Muslim Muslim. To yau ka gama ƙaryar Muslim Muslim, an kama ka ko an kama ɗan uwanka an yanka. Yana la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, haka aka dinka jera su a Zamfara, muna gani ana video, mutum 25 ana yanka su. So idan waɗannan mutanen da sun yi Muslim Muslim, faɗa min dalilin da zai sa su yi wani Muslim Muslim. Mulki zai tafi da kafirci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai tafi da zalunci ba. Da musulmi azzalimi gwanda kafiri mai adalci. Saboda shi Ubangiji da ya halicci sammai da ƙasa ya daidaita akan karar ƙasa, sai dokar farko sai haramta kansa zalunci, ya kuma haramta zalunci akan abubuwan da ya halitta. To saboda haka akan zalunci da adalci ne kadai. Kafiri fa, ba ahlul kitab da ke faɗa ba, kafiri wanda ya ce ma babu Allah. Ka gane? So magana da nake ƙoƙari in faɗa maka shine waɗanda suka yi Muslim Muslim ɗin ma yanzu sun gane kuransu, don sun gane ashe duk ƙarya ake musu. Kuma daman banda jahilci da yawa al'umma katutu, ko ka ce Muslim Muslim, kana nufin da wannan musulmi da wannan musulmi ka ɗauka, ka ɗebi musulmi guda biyu ko? To tambayar a nan ita ce, da kundin tsarin mulkin Najeriya za a yi mulkin ko da Kur'ani da hadisi? Da kundin tsarin mulkin Najeriya, da dokokin Najeriya. Kuma dokokin Najeriya abin da ake kiransu secular, wanda ba addini a ciki. Duk wani shugaban ƙasa, duk wani minista, duk wani kowaye wanda zai dafa Kur'ani in za a rantsar da shi, ka san abin da zai saba Kur'ani izufi 60 ya na getin Kur'ani, zai sa Kur'ani izufi 60 ya ce kuma bai yarda da Kur'ani ba. Saboda abin da ake faɗa an zo rantsar da mutum shine, na rantse cewar zan kare kundin tsarin mulkin Najeriya. Da haka ake rantsewa ko? Ko kai Kirista ne, ko kai musulmi ne, ko aradu kake bautawa, akwai masu bauta aradu da gunki. To sai ka faɗi wannan. Haka za faɗa. To sai ka duba sai ka gani kundin tsarin mulkin Najeriya da kake cewa ka rantse da Kur'ani za ka kare kundin tsarin mulkin Najeriya. Shi kuma me ya ce? Article 1 ya ce duk wata doka saɓanin wannan dokar ta kundin tsarin mulkin nan ba a yarda da ita ba. So ba a yarda da Kur'ani ba, ba a yarda da hadisi ba.
A kundin tsarin mulki.
To Hajiya, duk da wannan tarin matsaloli da kika zayyano da Arewa take ciki da Najeriya take ciki, a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓe mun ga jam'iyyar gwamnati APC suna ta sulhunta junansu, suna ta sasantawa gurin da suke da matsala. A kuma daidai lokacin jam'iyyar adawa ake kallon rabuwar kai, wasu suna fita. Me makomar 'yan Najeriya da adawa?
Daman can look, A'a, karka kaga kuskuren da 'yan Najeriya suke, sai su ɗau in ka bari a duba tarihi APC nan 2015, gwamna nawa ne da ita? Gwamna nawa ne da APC?
APC.
Ka gane? To amma ba a zo an shafe PDP ba. PDP ce take da shugaban ƙasa, take da muradun mulki, take da central bank, take da komai. Da talaka ya ce bai yarda ba, an shafe su. To shine abin da nake so ku gane. Talaka shine jijiyar kowace bishiya, shine jijiyar ƙasar nan. Ku matasan ƙasar nan, ku ne kashi 75 daga cikin 100. Ku ne kuma ba ku da makoma. Ku ne aka mayar 'yan daba. Ku ne a INEC. Ku ne a police ɗin da zai wata 4, wata 5 ba a bashi albashi ba. Ku ne sojojin da za a kai ba tare da training ba, ba tare da makami ba, ba tare da abin da za su ci su sha ba ma. Ku je ana karkashe ku. Amma ku kuma za a yi amfani da ku a zalunce ku. So daga ran da kuka ce ba ku yarda ba, dole abubuwa su canza. So mutum kada ya raina irin ikon da Allah ya bashi. Shi sa ni ba na damuwa duk waɗannan da kake gani ƙuri'arsu nawa. Idan magoya bayansu suka fahimci, muna fata su fahimta. Najeriya kuma tana da yawa. Idan ma ba su fahimta ba, yanzu 2023 da suka ce sun za su ɓata ƙuri'a misali a Kano.
Suka ɓata kuri'a, yanzu kuma za su sake ɓata kuri'a. To da suka ɓata kuri'a, wa garin ya waya? Wa garin ya kusan duk sati fa sai an ƙara kuɗin mai. Yanzu halin da muke ciki kenan. Saboda haka abin da nake ƙoƙari ka gane, kar ka taɓa ɗauka waɗannan taron da kake gani su ne ƙarfin tafiya. Ba su ba ne. Ku ne, saiwar ce, saiwa ce take riƙe da bishiya. Ka gane ko? Kuma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To saboda haka abin da kawai muke buƙata shine matasanmu su duba su ga, ni misali, ni na fi shekara 70. To me nake jira? Tun daga primary school har university kyauta gwamnati ta bani. Biya na ake yi duk wata a bani pocket money. Kuma kuɗin da gwamnati take da shi a wannan lokacin bai kai rabi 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 rabin abin da ake samu ba yanzu.
Na fahimta.
So abin da nake ƙoƙari ku gane, ko su haɗa kai ko kar su haɗa kai, mu fahimci abu guda biyu. Abu na farko shine ba wanda ke ba da mulki sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Amma shi Allah ba zai maka ba sai ka yi yanda yake so, don ba tsoron ka yake ji ba. Kuma Annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya tafi da munafukai, mu dan me za mu ce ba za mu tafi da munafukai ba? Ai daman ka samu munafiki a cikin tafiya ka dole ne, su ne gishirin tafiya. Saboda haka munafukai sun je, su ba ƙasa ce a gabansu.
Kina nufin akwai 'yan takarkari na gangan kenan?
No, ba a ga 'yan takarkari ne, kai ne kai zancen me isa ba a haɗa kai ba. Ba za a haɗa kai da munafiki ba. Ba za ka haɗa kai da munafiki ba. Idan mutum ya cuce ka bana, ya dawo baɗi ya ce zai cuce ka, kai ka cuci kanka.
APC tana da 'yan gwamnoni kusan sama da 30.
To me amfanin su? Sama da 30, ƙuri'a 30 kenan.
Kowa shi zai zaɓi kansa kenan.
Ah, to ƙuri'a nawa ce da su?
Tawagar su.
So wace ce tawagar tasu?
'Yan majalisu da sanatoci.
'Yan majalisu nawa aka cire a 2015?
A ƙarshe mu karkare da batun sayar da fam na jam'iyyar ADC.
ADC.
Ya batun tsare-tsaren sai da fam yake kuma ya zai
Muna ko nan Kano yanzu kaga ni na kawo forms ɗin 'yan majalisa, kuma mun ci gaba da sai da forms wani 'yan majalisar jiha, amma da gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da na shugaban ƙasa duk a Abuja ake ɗauka. Kuma mun ci gaba da sai da forms ɗinmu, alhamdulillah.
Wani ƙwarin gwiwa za a ba wa masu neman tsayawa takarkari?
Ƙwarin gwiwar da zan ba su shine, na farko, su tafi da kyakkyawan niyya. Na biyu, su yadda da ikon da Ubangiji ya ba su. Kuma muhim, in kana da kyakkyawar niyya, Ubangijinka ya isar maka.
Akwai zaɓen fidda gwani kenan.
Za a yi dole, kuma 'yar tinke ce.
Ina saƙonki ga al'ummar Najeriya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya shine, na farko, su gane cewar mafi yawan 'yan siyasa mu, kar ka bi mutum ido rufe, sai ka koma ka ga ya yi maka illa ne, halin da ka shiga yana neman maka mafita, ko kuwa kansa kaɗai yake yi. Izza da sata shine mafi yawan 'yan siyasa. So idan mutum ya yi maka bara, ka yadda ya yi maka bana, to kai ka cuci kanka. Kuma ka kar ka kaman subhanallah bala'i ya sauka a gida, sai ka ce a'a, kana jira sai wani shugaba ya zo ya fidda kai. No, kai ne za ka fidda kanka. Ka gane? So amma in kai imani da Ubangiji Subhanahu Wata'ala, ka tafi da kyakkyawan niyya, ka tafi da ƙarfin zuciya, wallahi Allah zai baka mafita. Allah ya ba ƙasar mu mafita, ya zaɓa mana adalan shugabanni.